Da Rasulallahi yanzu gaban wani ya faɗi mara shi za a yi ba. Ali dan ba ka ba irin na mutum ba, farin jinin ka ba irin na mutum ba, takon dan ba ka ba irin na mutum ba, wai wuta mai shekin. Dare da na mijin daga. Dare da na mijin daga. Yare ako zamanin ana yaƙi. Yare ako zamanin ana yaƙi. Na tambaye ku ‘yan yara, na tambaye ku ‘yan kallo, na tambaye ku sojoji, ina Jafar ya kwana, wai ina Kasimu mai kasa, habu yara ku tambayo kila, har yara ku tambayo Dauda, Isa kasa kuma ya ba.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu, alhamdulillahi har ila yau dai ina cikin wannan gida na wato na garin Lagos, Alaba, Alaba Rago.
Mm.
Yau ga ni ga ɗan shago, ɗan shagon baban gida.
Eh,
Wato wanda kuka san ɗan shagon baban gida dai wanda ya ba da gudunmawa sosai a harkar dambe wanda ba za a manta da shi ba a harkar wasan dambe.
eh,
Ɗan shago, yanzu gashi na zo na ganka a Alaba Rago a zaune a gidan dambe. Ɗan shago, amma yanzu dai dama ka haƙura da dambe ko?
ina da wasa amma ba sosai nake yi ba.
Kana yin wasa? Ka ɗaga muryarka. In kana yin wasa?
Ina yin wasa amma ba sosai nake yi ba.
To me yasa baka haƙura ba? Mun ga cewa kana ka yaye yara. Akwai Aliyu ɗan shago, akwai Mustapha ɗan shago, duk gasu nan suna yaƙi. Kai me yasa ba za ka haƙura ba haka?
Ok, ina haƙura amma ka sani ba kowa ke samun yanda yake so ba, kawai haƙuri muke yi.
Eh. Eh, to haka ne. To misali yanzu kaga in ka ce dambe, mun san cewa dai dambe yaƙin da ka yi ba za a manta da shi ba a harkar dambe.
Eh, eh, ba wanda zai manta da shi.
Ko ba haka ba? To kuma yanzu gashi ka yi yara, ka yi abun nan. Su yanzu yaran nan kamar su Aliyu, kamar yadda na faɗa, su kaɗai sun isa su riƙe ma yaƙi ko?
Eh, eh, sun isa su riƙe mun yaƙi.
Ko ba haka ba? To me yasa har yanzu baka daina dambe ba, ko kuma dai har yanzu ka ce kana taɓa?
Ina taɓawa oga, ina wasa ba ba wani abu, kawai ba damuwa.
Eh.
Ina shigowa fili ko ban samu wasa ba, akwai abokan harka waɗanda muke gaisawa da su.
To eh.
Ba sai dole sai da wasa muke wasa.
To yanzu ɗan shago, meye matsalar ka kai yanzu a rayuwa?
Yanzu ni bani da wata matsala, kawai gida na gode kawai duk mutanen da muke haɗuwa da su kenan.
To akwai masoyanka da yawa ɗan shago, wanda da yawa sun ga yaƙin da kai a baya, wanda ina ji in baka manta ba, ka tuna lokacin da aka yi ma naɗin sarauta a garin Sokoto ne ko?
Eh, eh, na tuna, ban manta.
Eh, eh, a fadar wa aka naɗa ka?
Fadar sarkin musulmi.
A nan aka naɗa ka.
Eh,
To kaga wato wannan sarauta taka babbar sarauta ce ta dambe, kuma yanzu gashi har ka kai yanzu duk inda kai za a ce ɗan shago, ka shiga tarihi a duniya na dambe wanda ba za a manta da kai ba.
eh, haka ne, ba damuwa. Eh, haka ne, haka ne.
Haka ne ko ɗan shago?
Eh,
To yanzu me fatanka da masoyanka?
fatana da masoya na. To oga, kawai saduwan alheri ne tsakanina da su.
Na'am. Addu'a fa.
Eh,
Suna baka fa a maka addu'a?
eh, ina ne suna yi min addu'a process.
Eh.
Eh,
To yanzu ɗan shago mun ganka a nan Alaba.
eh, ina ji,
Alaba. Yanzu ka fi jin daɗin zama a Alaba ne?
ina ji, muna gaisawa, muna haɗuwa da mutane, muna gaisawa, kasan yau da gobe sai light.
Eh. Haka ne.
Shikenan muna tare da jama'a, shikenan ɗan wasan.
Gaskiya. To yanzu ɗan shago, tun da yanzu ba damben kake ba misali.
Eh oga,
Kai da yawa suna cewa a ina aka haife ka? Haifaffen ina ne kai?
ni ɗan Adamawa ne aka haife ni.
A Adamawa.
Eh,
Wasu da suna cewa a Katsina aka haife ka.
eh,
Eh?
a Adamawa aka haife ni.
A Adamawa aka haife ka.
Eh, amma 'yan Gombe ne mu da sauransu.
To. Eh?
'Yan Gombe ne mu.
Kai ɗan Gombe ne?
Eh.
To babanka ɗan ina ne?
Babana ɗan Sokoto ne.
Ɗan Sokoto ne ko?
Eh.
Ko shi sa nake yawan ganin ka a Sokoto wani zuwa?
Eh, ina zuwa Sokoto sosai saboda gidan mahaifana ne sosai.
Amma a Gombe aka haife ka?
Eh, ni ɗan Adamawa ne, amma mahaifana kayi labarin nan ke baka ɗan Gombe ne, Adamawa haka.
Eh.
To haka ne.
To ɗan shago, yanzu dai kaga kamar yadda na same ka a wannan gari na Alaba, kuma ka ce kai ɗan Gombe ne, kana zuwa Gombe?
Ina zuwa Gombe sosai.
Eh. To ɗan shago, me zaka ce da masoyanka?
Ok, wallahi sai alheri kawai, sai saduwan alheri tsakanina da su, ba komai.
To masu kallon mu, kuna ji na da wato ɗan shagon baban gida, kamar yadda kuka sani, wanda ya ba da gudunmawa sosai a harkar dambe. Wannan yaron ba za a manta da shi ba a tarihin dambe, wanda irin gudunmawa da ya bayar, kuma kun ɗan ji dai saboda inda muka ɗan tattauna da shi a wannan gida na garin Lagos Alaba a wannan lokaci, ko ba haka ba? To yanzu kuma a yanzu dai muna cikin wannan gida dai, kafin mu tafi za mu gani yadda za a yi, ko ba haka ba?
To haka ne.
To ɗan shago, mun gode.
To
To shi kenan. To masu kallo dai, kamar yadda kuke kallo, ga dan nan za a take tsakanin wannan yaron na jiya mai damban nan, wato shagon Ebola, wato da shi da aljanin kyallu daga ɓangaren Gurmada. Aljanin kyallu dai shine mai bakin wando dogo daga ɓangaren Gurmada. Shi kuma wato shagon Ebola, wato yaron nan wanda muke muku bayani jiya, shine a wannan lokaci. Ga damban nan yanzu haka gashi nan an riga an taka, dallafari ya riga ya busa wannan dambe a wannan lokaci.
Bago mai bulala, gyara mu uku su dambe mana.
To ga dai damban nan, ga damban nan, ga damban nan, ga damban nan. Aljanin kyallu daga ɓangaren Gurmada. Eh, champion aljanin kyallu shine daga ɓangaren Gurmada, wato shi kuma shagon Ebola shine daga ɓangaren kudu. Ga damban nan.
Bola kenan shine mai dogon wando.
Eh, gashi nan.
Bangaren kudu. Targaɗe kare Allah kare.
To ga dai damban nan, zamu gani yadda wannan wasa zai kasance tsakanin shagon Ebola.
Cikin kurɗin abinci ne to an dambe. Ya kai ne to. Aljanin kyallu, aljanin kyallu, aljanin kyallu, aljanin kyallu shine mai dogon wando baki, sai na kofi laye.
Ga dai damban nan. La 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 la, an fara razana fa, shagon Ebola ya faso ya rawa shi kadai a wannan dambe. To.
Kuma ta ci shi wallahi, don ya auna ya ga hanya kuma ya fara.